A lafiya dai boss.
Ake ciki?
Jamus ne yake kira.
Jamus. An tsayar da guri da lokaci. Nan ba matsala ba ce, ziga zai ji da ku. Kawai dai a tanaji dalanken. Yaushe ne lokacin? Ba matsala.
A lafiya dai boss, ka yi yadda kake so. Ai kai ya kamata ka tsaye da lokaci ba shi ba.
Wannan ba matsala ba ne, ziga zai ji da komai, zai ji da su.
Zaman ka lafiya boss.
Aha.
A yi a ganka a bi ka dole.
Ku shirya sai ku haɗa mai.
To lafiya dai.
Amma sai an fara
Ka huta wuga.
Aha. Hello?
Kama da wani mu dai mun san ba ta wani.
Allah ya yalla lokacin da Muktar ɗan gaula ya odo wayoyin gaba ɗaya a lokacin sai aka ajiye sa iya hoto. Wa alaikum salam.
Sannun ku da aiki.
Yawa sannu bai wa Allah.
Ranka ya daɗe.
Tare da naki.
Mijina ne tun jiya da ya fita gurin aiki har yanzu bai dawo ba, kuma ina ta kiran lambarsa a kashe.
To yadda na fahimce ki wannan ba ɓangare na ba ne zuwa karama. Na za wannan yalla magana take akan wani mijinta ne ɗan take son.
Oh, ka ce ba hannunka ba ne. A ai na san ka ne. Yawa, yawa. Sannu ko?
Yawwa.
Ya gida?
Lafiya lau.
To madalla. Me yake faruwa?
Mijina ne tun da ya fita gurin aiki jiya har yanzu bai dawo ba. Kuma ina ta kiran wayarsa ba ta shiga.
To shi mijin naki wanne irin aiki yake?
Ɗan jarida ne.
Ɗan jarida? A wani gidan jarida?
Gaskiya ta fi kwabo.
Ba kya tunani a gun aiki ya kwana?
Gaskiya ba na tunanin haka, saboda ko dare zai yi yana kira na ya faɗa mun. To amma ko jiya da yamma da muka yi magana da shi bai ce mun komai ba.
Kin je kin binciki ofis ɗin?
Eh, na je ɗazu da safe, kuma mai gadi ma ya ce mun tun da ya fita jiya har yanzu bai koma ba.
To yanzu abu ɗaya zami da ke. Za ki shigar da rahoto yanzu daga nan zuwa gobe haka. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu, za mu lalubo shi. In Allah ya an gan shi, kin ga shi kenan. Yawwa. To ba matsala. Yawwa.
A ce misali irin wayannan matan da santa ne baya yi misali a akwai maza da yawa ko?
To me kake nufi?
Ba wani nake nufi ba, ka san dai ana da niyyar ƙarin aure.
Za ka yi ƙarin aure?
Ba matsala bai wa Allah.
To shi kenan.
Ba abin nan.
Yawwa, bara mu ɗan rubuta lambar wayarki ko? Da sunanki. Sunanki.
Sunana Maryam.
Sunan uwata.
Sunan mijin naki.
Aminu Sulaiman.
Me lambar wayarki?
090 16 74 39 15.
In Allah ya kai mu don an gani za ki kira.
Don Allah ku taimaka
Ba matsala kake da mu.
Na gode.
Yawwa, sai an jima.
In za a yi ƙarko to kar a yi ƙarko na kifi, mai ramin mugunta to kar da ka haƙa da zurfi. Mai tsoron Allah a fili da ɓoye shi kwa yafi. Muguwar ɗabi'a in aka yi maka kaji zafi. Yaya mai muguwar halayya zai yi ƙarko.
Kama da wane mu dai mun san ba ta wane. Kama da wane an tabbatar da ba ta wane. In gaskiya ce ko rashin ta za a gane. In za a yi ƙarko to kar a yi ƙarko na kifi. Mai ramin mugunta to kar da ka haƙa da zurfi. Mai tsoron Allah a fili da ɓoye shi.
Kawai kiri-kiri. Su mutane ba sa abin da kin zo an zo an bige ta kuma gurin da ba kowa. Yanzu irin wannan da a gefen titi ne, Allah na tuba, karuwar da zan ai ba karama ba ce. A haka dai ga ta kwanta. Sabi ga Allah, sabi ga manzon Allah. Sai dai kawai ni kuma kowa ya tafi ya bani. Yanzu sai wani abu na zo ne a yi kenan. Matsala ta faru. A ta dai haka uba a mace uwa a raye. Ni dan Allah sun bar ni a rana. Da sun zo sun abin nan. Gaskiya tsakani da Allah ni dai ni gaskiya ni ba sahabi wani ba wali ba ku zo kuka bar ni da wannan Allah to ba.
Hello yarinya.
Na bazar da shi, boss.
Aha. Kin bazar da shi dai kin tabbata.
Ya wuce.
Aikin ki yayi kyau. Ki ki zo inda nake. Kuma kin tabbata babu dai wanda ya ganki ko? Zan neme ki. Na gode. Zo. Ƙara so.
Tokar aikar kifi. Mai ramin mugunta tokar da ka haƙa da zurfi. Mai tsoron Allah a fili da ɓoye shi kwa yafi. Muguwar ɗabi'a in aka yi maka kaji zafi.